Daga ciki, kwanan nan mun jiyo wani ɗan majalisa daga jihar Filato, ɗan majalisa daga jihar Filato, musulmi, musulmi, ɗan majalisa daga jihar Filato ya fito ya faɗi wata gaskiya wanda muna goyon bayansa 100%, cewa duk wanda aka kama yana kidnapping, yana kashe mutane, ba wata magana, a kashe shi kawai. Duk da 'yan majalisa dariya ma suke mai saboda rashin kishi, kuma 'yan arewa da yawa ga su zaune, wai dariya ma suke mai. Wannan maganar dariya ce? Ya fito a majalisa ya ce magana ɗaya: duk wanda aka kama yana kashe mutane, yana kidnapping, yana karɓar kuɗi, yana azabtar da su, wannan mutum a kashe shi. Abinda muke sa rai daga 'yan majalisa, inda ba matattu ba ne, su goya ma wannan magana baya kuma a yi da gaske. Amma sai suna dariya. Ku je ku duba bidiyon, da yawan su dariya suke, ana nuna mai ba a yadda ba. To idan ba ku tsaya kun yi maganin kidnapping ɗin nan ba da 'yan bindigan nan ba, wallahi kanku za a dawo, wallahi kanku za a dawo. Da an gama da mu, mun yadda za a gama da mu, amma wallahi kanku aka yi, kuma jifa yana nan zuwa kanku. To kaji daga cikin abin da wannan ɗan majalisa ya yi, wani Yusuf, wane ne? Wato Yusuf dai sunan shi, na riƙe Yusuf, ɗan majalisa daga jihar Filato, yana so a yi bincike akan ma'aikatan bogi. Ka duba abin da aka yi kwanan nan, gwamnati ta yi na rena mutane wayo. Wai akwai wata ma'aikata da aka kafa a Abuja, a sakatariya, Federal Secretariat fa aka kafa ta, har tana tattaunawa da Turawa da 'yan ƙasar waje a matsayin ma'aikatar gwamnati, tana da ma'aikata da shugaba, har aka yi budget, aka fidda mata kuɗi, aka ba ta kuɗi a budget, amma wai gwamnati bata san da ita ba. Ta amma wannan mutanen kun rena wayan mu, ban san me suka ɗauke mu ba. To amma a ci gaba da yi. Masu yin wannan abun cikinsu da wuya ka samu mai sauran shekara 30 duniya. Masu yin wannan abun da wuya ka ga ɗan wanda shekara 30 zai yi su duniya, wallahi ko ya yi su ba cikin daɗin rai ba. A ci gaba da yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah.